Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. A ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wani ce, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da jikan hajiya tare da iyayenmu baki ɗaya, amin. Ya ce ina son a yi mani ƙarin bayani akan bashin da bankin Sterling ke badawa, domin na nemi loan bisa ga wani tsarin su na alternative finance, amma da naga package ɗinsu sai abin ya bani tsoro, saboda suna maganar za a biya interest ko profit na kashi 26 cikin 100 ga abin da za su bani. Wato idan zan amshi miliyan 20, sai na biya kashi 26 cikin 100 riba, wato kusan sama da naira miliyan 5 bisa ga uwar kuɗi. Don Allah malam, wannan yana bisa ka'idar addinin musulunci? Idan dai kuɗi ne za su baka ko za su biya, za su bayar a sunanka a maimakonka, to wannan riba ne. Ko sun kira shi bashi, ko sun kira shi a riba, profit, ko ba su kira shi profit ba, wannan riba ne. Amma idan cikin tsare-tsaren su ne na kan cewa za su siyo kaya sannan su sayar maka ta hanyar invoice da ka je ka ba su da wanda yake supplier na kayan, su saya sannan su sayar maka, to wannan ciniki ne, ba riba ba ne. Amma kasancewar sun sanya maka kashi 26 cikin 100, wannan kuma kasuwanci ne. Shi sha'anin riba, shari'a ba ta shiga cikin riba, nawa ne za a yi riba. Wannan idan suka tsawwala, to wani bankin wanda yake shi ma bisa tsari wanda yake ba na riba ba zai iya ɗauka ya zama to bai tsawwala ba. Saboda haka sai ya kwashe musu kastamomi. Saboda haka wannan tsarin ya danganta, idan dai kuɗi ne za su bayar bai halatta ba, amma idan bisa tsarin ko murabaha ne ko ijara, wannan ya halatta. Tambaya ta biyu shine wai a iya shan rubutu ko a ba yaro rubutu ya sha da neman Allah ya shiryar da shi daga abubuwan da yake marasa kyau, domin wani ya ce yana yin roƙon Allah amma rubutu ne na ayoyin Alƙur'ani ake haɗawa da ruwan Zamzam a sha. A iya amsarsa da niyyar cewar Allah ya amsa addu'ar domin a samu nasara? A rubutu gaskiya an samu daga cikin manyan tabi'ai waɗanda suka yi inkarinsa, kamar al-Imam al-Hasan al-Basri sun yi inkari. Akwai riwaya a cikin madkhal, a cikin Annawadir wa Ziyadat, wadda take nuna kamar ruksa daga Imam Malik, amma Annawadir wa Ziyadat baya daga cikin wato manyan umda littafan maganganun Imam Malik, saboda masdarin waɗansu da yake ɗaukowa ba su kai a tabbaci kamar abin da ke cikin Almudawwana ba. Saboda haka wannan an aka haɗa da abin da ya zo na sarihin inkari daga al-Imam al-Hasan al-Basri wanda yana daga cikin tabi'ai, a barinsa shine yafi. Maimakon wannan babu laifi, Alkur'ani shifa ne, ayoyin Alkur'ani waraka ne, kuma wasila ne ga samun biyan buƙata. Babu laifi za a iya karanta su a cikin ruwa a ba ma yaro ya sha ko a ba mara lafiya ya sha. Wannan an ruwaito daga ayyukan magabata na ƙwarai suna yi. Babu laifi a yi wannan, a karanta, a tofa, ko kuma numfashin ya rinka shiga cikin numfashi, a haruffan na ayoyin Alkur'ani, da numfashi da yake fitowa daga baki da kuma yake fitowa daga magudanar faɗan haruffan yana shiga cikin ruwan, to wannan za a iya neman waraka da shi, babu laifi a yi wannan. To kuma wannan shine aula domin a fita daga cikin wannan saɓani wanda aka samu tsananin inkari gare shi daga ɗaya daga cikin manyan limaman tabi'ai, al-Imam al-Hasan al-Basri, wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan shi ma ya ce Allah ya ƙara lafiya, amin. Mutum yana tuƙa mota sai ya yi sanadiyar faruwar hatsari har mutum biyu suka mutu. Sakamakon haka yanzu azumi 120 kenan zai yi, kuma ya halatta ya yi ciyarwa a maimakon azumin? Allah ya saka da alkhairi. Idan mutum ya zamanto shine sanadiyar rasuwar rai, Rai wanda yake mai alfarma shine ran musulmi ko kafirin da ake zaman amana tare da shi, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, ko mai hankali ko mara hankali, ko mai nakasa ko ba mai nakasa ba. In dai rai ne ya zamanto ya yi sanadiyar wato kisan wannan ran bisa kuskure, a to wannan kafara ta hau kansa. Kuma ita kafara ba ta shiga cikin juna. Ba a cewa rayuka biyu a haɗu a yi musu kafara ɗaya yayin da suka mutu tare, bal kowane rai yana da alfarmarsa tasa ta kashin kansa. Saboda haka kowa zai yi kamar yadda ya ambata a nan, azumi 120 zai yi, in kuma ‘yanci ne ya ‘yantar da baiwa biyu ko bawa biyu. Amma tun da yanzu babu zancen inda za a samu bawa, azumi shi ya ayyana a kansa. Ita a kafara kisan kai babu damar ciyarwa. Ciyarwa ta zo ne a kafarar zihari, a kafarar zihar ne ciyarwa ta zo. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Wanda ba shi da ikon yin azumin, to sai ya ciyar da miskinai 60. A zihari ne, da kuma kafarar karya azumi cikin watan Ramadan. Amma kafarar kisan kai, Alkur'ani bai zo da zaɓin ciyarwa a cikinta ba. Daga ‘yantar da bawa sai aka tafi zuwa ga azumi. Kaga bisa al'ada in aka yi ‘yantar da bawa sai a tafi zuwa ga, in aka ‘yantar da bawa sai azumi, sannan sai ciyarwa. To amma a cikin kafarar kisan kai ba a ba da wannan zaɓin ba. Na'am, ko da ba zai iya ba, yana nan bashi a kansa, sai ya rinka yi daidai gwargwado. In rashin lafiya ya zo masa sai ya ajiye, in ya samu lafiya sai ya ci gaba da yi. Sai dai idan ya zamanto cewar ba zai iya azumin gabaki ɗaya ba, in ya zamanto ba zai iya azumin gabaki ɗaya ba, kamar yana da cutar da, kamar shi dattijo ne wanda ya kai shekarun da ba zai iya azumi ba, ko kuma yana da cutar da babu tsammanin waraka a gare ta wadda za ta hana shi yin azumi, kamar wani nau'i na cutar diabetes ko kuma cutar ulcer wadda ta zamanto chronic, babu zancen waraka a gare ta. To a cikin irin wannan sai ya koma zuwa ga ciyarwa, sai ya koma zuwa ga ciyarwa bayan amma ya samu, ka san ba a tafiya zuwa ga wannan sai ka samu shaidar likitoci biyu amintattu, amintattu waɗanda suke adalai, ba wanda ake ganin suna so kuma aminci a nan wajen wanda suka san girman bin umarnin Allah. Amma wanda yake za su taimaka maka ne don kai wasa da umarnin Allah, sai kai ku addinin nan kuna matsa ma kanku kawai, lafiyarka ita ce. In irin wannan likitan ne ba amintacce ba ne da za ka samu shaidarsa. Sai an samu amintacce wanda yake ya san muhimmancin bin umarnin Allah, kuma ya san sana'arsa ta likitanci. To in ya ce a'a, wannan ba za ka iya azumin nan ba ga baki ɗaya, to sai ka koma zuwa ga ciyarwa. A tun da dama ya zo a cikin watan Ramadan, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, dan Allah malam a taimaka amsa, wai cikin Bukhari akwai hadisi da'ifi? Wai cikin Bukhari akwai hadisi mai rauni? Eh to kai da sai ka kawo mana mu gani. Duk wanda ya ce akwai hadisi da'ifi a Bukhari ya kawo, za mu nuna masa cewa ba da'ifi ba ne. Eh, babu hadisi da'ifi. Al'ummar musulmi sun karɓi Sahihul Bukhari da Muslim da cewa duk abin da ke cikin su sahihi ne. Imamul Haramain ya ce da mutum zai rantse, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya rasu a shekara ta 400 da ‘yan kai, ɗan ƙarni na biyar ne, saboda haka sama da shekara 1000 da barinsa duniya. Ya ce da mutum zai rantse cewar idan akwai wani hadisi a cikin Bukhari da Muslim wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, to matarsa ta sako. Ya ce in akwai, matarsa ta saku. Sai ce ya riƙe matarsa, matarsa ba ta saku ba, don babu wannan hadisi. Babu hadisi wanda yake da'ifi, saboda haka matarsa tana nan bata saku ba. Wanda kuma duk yake da'awa cewa akwai hadisi wanda yake bai inganta ba a cikin Bukhari, wanda har ya sifanta shi da cewa da'ifi, to ya kawo Ya kawo ɗaliban hadisi za su fitar masa, su nuna masa cewa ba da ifi ba ne. To sannan wai wani sahabi ne ya fara haɗa littafin hadisi? Littafi babu, sai dai juzi'i, ajiza. Ajiza, akwai juz'ai, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai da suke rubutu, kamar Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance yana rubuta duk abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tara juz'insa har ake ce masa as-sahifatu sadiqa, haka ake ce mata as-sadiqa. Shi yasa Abu Huraira ya ce babu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi ni yawan hadisi sai abin da ke wajen Abdullahi bin Amr bin al-As, domin shi ya kasance yana rubutawa, ni ko bana rubutawa. To amma tattara hadisi a cikin littafi ba a yi shi ba sai zamanin Umar ibn Abdul Aziz, wanda Ibn Shihab az-Zuhri, wanda shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, shine Umar ibn Abdul Aziz ya ce masa ka je ka duba abin da ke wajen Urwata bin Zubair da abin da ke wajen Amra binta Abdurrahman na hadisan da Aisha radiyallahu anha ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tattara su, domin ni ina gudun cewa ilimi zai zagonye a rasa, a neme shi a rasa. To shine Ibn Shihab ya tashi ya tattara. Shine kaga suke cewa awwalu jami'is sahihi wal athar Ibn Shihab amiran rahu Umar. Ibn Shihab shine ya fara yin wannan, Umar ibn Abdul Aziz shi ya umarce shi yayi wannan. Amma sahabbai ba su rubuta shi a matsayin littafi ba, sai dai a matsayin juzi'i wanda suka tattara shi. Kuma shi Abdullahi bin Amr bin al-As, wannan sahifar tasa tana wajen danginsa. Shine hadisai da zaka ji ana cewa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, yawanci hadisan da ke cikin wannan sahifan ne. To sai tambaya da aka turo ta WhatsApp ko? Allah ya ƙara, ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, ya ji ƴan iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, menene ingancin faɗar bala wa ana ala zalika min shahidin idan mutum ya karanta suratul Tin? Ya halatta mutum ya faɗa idan yana bayan liman? A gaskiya barin faɗar shine yafi, saboda hadisin bai inganta ba. Hadisin cewar idan an karanta a ƙarshen suratul Tin a ce bala wa ana ala zalika min shahidi ya zo a riwayar hadisi, amma hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Amma wanda ya zo a ƙarshen suratul Qiyama na alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, an ruwaito cewa ana cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala subhanak. To shi wannan an hassana hadisin, za a iya aiki da shi, amma wannan tunda da'ifi ne ba za a yi aiki da shi ba a bisa mafi rinjaye. Idan mutum ya yi a bisa cewar ana aiki da hadisi da'if a cikin abubuwa waɗanda suke na fada'ilul a'mal, kamar yadda yake ra'ayin waɗansu malamai, to babu komai, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba, musamman ganin kan cewar zikiri ne. Tunda in ka ce wa ana ala bala harafi ne, yana daga cikin lafuzan Alqur'ani. Haka zalika wa ana ala zalika min ash-shahidin, wannan shaida ce, a nau'i ne na zikiri da mutum yayi, saboda haka ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba saboda yayi magana a cikin sallah. Sannan ya ce zan iya yin sallar a wurin da akwai hotuna kamar sallar duha a ofis? Ya yin sallah a inda yake akwai hotuna makruhi ne, bai dace ba inda yake akwai hotuna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a gabansa akwai labule wanda yake akwai zanen tsuntsu, ya ce a cire shi. Bayan ya idar da sallah ya ce a miƙa anna qiramati, ya ce a cire shi. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar wato ba a so a yi sallah a wuri wanda yake akwai hoto. Illar shine idan zai shagaltar da mutum, zai ja hankalinsa, sai mutum ya shagaltu da kallo. Kuma ba wai kawai wai sai hoto ba, hatta rubuce-rubuce da ake na ayoyin Alkur'ani, kaga waɗansu masallatai an rubuta a jihar ƙibla ko a zagaye masallacin da ayoyin Alkur'ani. Wannan adon musamman a jihar ƙibla malamai suna inkarin sa, kamar yadda aka rawaito daga Imam Malik, saboda abin da yake ciki na jan hankali da cirewa mutum khushu'i. Dan wani lokaci ana sallah sai ka tsaya kai ta gani wancan munjaye ne ko takuri ne, alu ja ne ko alu baki ne, Mace aya ce, aya ce ko hadisi ne, shikenan har sai ka manta ma sallah kake yi. In kai kaɗai ne, watakila sai ka yi sujudu sahwi. In kuma a bayan liman ne, ba mamaki ma a je liman ya ruku'u, ba za ka ankara ba sai ka ji ana sujada, kai ka tsaya kana ta kallo, kana ta abin. To shi yasa aka yi inkarin wannan. Dan haka a yin sallah a wajen, in a ofis ne wanda yake akwai hotuna, a shi kansa rataye hoto abin inkari ne. Rataye hoto na abin da yake da rai, mala'iku ba sa shiga wajen da yake akwai irin waɗannan hotunan, kamar yadda ya zo a hadisin Sunan Nasa'i. Saboda haka barin wannan shine yafi, shine ya wajaba. Mala'iku ba sa zuwa wajen. To kuma ka ga irin waɗannan a cikin ɗakunanmu, a cikin gidajenmu, ga mutum watakila ba a san lokacin saukar ajali ba, da yana buƙatar halartar mala'iku waɗanda suke na rahama, wanda za su yi amin akan addu'o'i da za a yi, ya zama to ba za su zo wajen ba, sai waɗanda suke ba makawa sai sun zo, kamar mala'ikan ɗaukar rai. Saboda haka barin waɗannan shine fi. Shi yasa Ibnu Abi Zaid a cikin Risala ke cewa daga cikin adab ɗin wanda alamun saukar mutuwa ta zo masa shine a gusar da alatul lahu, wato abubuwan molo da abubuwan kiɗa da abubuwan saban Allah da hotuna daga ɗakin da yake ciki. In akwai kare, shi ma a fitar da shi. Kun san hadisin cikin Sunan Nasa'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga mala'ika Jibril ba, har kwanaki bai zo masa ba. Sai ya haɗu da shi, shine sai yake ce masa, mu ba ma shiga ɗaki wanda yake akwai sura. To lokacin nan akwai wannan labulen na ɗakin na Aisha, kuma akwai wani ɗan kare ɗan kwikwiyo na Alhassan ibn Ali yana ƙarƙashin gado a cikin ɗakin. To sai da aka fitar da shi tukuna, sannan ya ci gaba da zuwa ɗaki. A cikin Sunan Nasa'i hadisin yake. Saboda haka waɗannan abubuwa na munkarat mu guje su. Sun zo sun zamanto mana jiki, har an ɗauka kan cewar yana daga cikin abin da wato gidaje ya kamata a ce suna da shi. Daga an je an yi hoto a kashe ɗaruruwan ɗaruruwan nairori, dubunnai dubunnai za ka ga an je an kashe akan wani hoto. To kuma abin nan ga illar da yake kawowa. Saboda haka ko ba don komai ba, don gudun cewa mala'iku ba sa zuwa wajen, a guje shi. Kun ga fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan kuka ji carar zakara, ku roki Allah daga falalarsa, domin ya ga mala'ika, ma'ana ya ga gifta mala'ika ya halarto wajen. Alqadi Iyad ya ce saboda in ka roki falalar Allah a lokacin, tunda an ce mala'ika ya zo, ana ƙaunar wannan mala'ikan in ya ji kayi addu'a zai ce amin, sai Allah ya karɓa, sai ka dace wata illa karɓan Allah ya karɓa addu'a. To ka je ka yi abin da mala'ikan ma in ma ya zo wajen zai ki zuwa, saboda ya ga abin munkari. To kuma koyaushe muna da buƙatar ɗauki na 'yan uwanmu daga cikin waɗannan halittu wanda ba ma ganin su, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun gaya mana cewa suna nema mana gafara Allah kuma suna mana addu'a. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wa taba'u sabilak wa qihim adhabal jahim. Duk fa abin da suke kenan. To in ka zo ba sa zuwa wajen, yaushe za su yi maka wannan addu'a? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك.
ولا يرحمنا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج همومنا ونفس كرباتنا، واختم بالصالحات أعمالنا، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، وابسط لنا وابسط لنا وابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. Akwai ‘yar uwa wadda za a yi mata aiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bata lafiya. Allah ya sa a yi aikin lafiya. Allah ya sa ta shiga lafiya ta fito lafiya. Akwai ɗan uwanmu daga cikin manyan ƴan uwanmu wanda yake yana kwance a asibiti, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Allah ya inganta masa lafiya. Allah ya tayar da kafaɗinsa. Allah ya tsawaita masa ransa a cikin alkhairi. Allah ya ba shi lafiya ingantatta. Akwai wadda Allah ya karɓi ranta daga cikin ƴan uwa waɗanda ‘yar uwar wanda daga cikin masu halartar wannan majalisin ne, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata. Allah ya sa aljanna makomarta. Allah ya ɗaukaka darajarta. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta mana tattalin arzikin ƙasar mu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yawwa, yawwa.